Bayani ne akan wata sabuwar damfara da ta shigo, kuma na san in dai mutane ba su kiyaye ba, za a damfare su. Zaka ga wani link da ake turowa, kzpop.online. Zaka gan shi ana cewa gwamnatin Najeriya tana ba da tallafin kuɗi 50,000 da kuma 25,000. Sai a turo maka link ɗin, ka je ka cire. Yanzu kamar haka, idan kuka kula, za ku ga an ce yanzu yanzu nan an ci gaba da ba da tallafin Renewed Hope ga talakawan Najeriya masu buƙatar taimako saboda tsadar rayuwa. Gwamnatin tarayya ta ci gaba da ba da sabon tallafi ga talakawa 25,000 zuwa 50,000 saboda rage raɗaɗin talauci. Sai a ce maka ga link nan, ka je ka cike, shine kzpop.online.ng idan kuka duba. So wannan abin, idan ka je ka gama cike wannan form ɗin da suka turo maka, sai su turo maka sako ta lambar wayarka, su saka maka "Congratulations dear, you have been gifted 52,420 from Bola Ahmed Tinubu, President of Nigeria. Call Mr. Samson for your payment." Sai a sa maka lambar waya. So idan ka je ka saka lambar waya, ka je ka kira mutumin nan, so daga ƙarshe zai ce maka ka ɗauko katin ka, ka bashi, ka yi kaza, ka yi kaza. So ina so mutane da Allah da suka ga wannan bidiyon su tura shi gurin mutane da yawa, saboda wasu za su ɗauka gaske ne kuma su je su ba da bayanansu a damfare su. Idan kun ji daɗin wannan bidiyon, ina roƙon alfarma ku min sharing, saboda zai kare mutane da yawa daga shiga hannun 'yan damfara. Na gode.